Ar-Rahmanu.
الرحمن علم القرآن.
Yace qul uhiya ilayya.
قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا.
Yace wa in sarafana ilayka.
وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن.
Yace law anzalna hadha alqur'ana.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Sai yace me?
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Yace wa nunazzilu
Tabbata gare ku bayan Allah masu albarka. Na jima ban ga maha'inci ko mayaudari irin wannan bawan Allah ba, wanda kullum ƙoƙarinsa ina malaman musulunci suka yi kuskure ya ɗauko shi don ya nuna wa mutane. Kuma sau da dama sai Allah ya kunyatar da shi, sai ya ɗauko abin da kwata-kwata al'umma ma sun haska sun gano shi. A yanzu dai magana ya yi, ɗaya daga cikin sahabbai yana ba waɗansu labari game da sallar juma'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga cikinsu akwai waɗanda suke kamar shakka ko kuma suke da wata fahimta da ba wannan ba. Sai ya ce musu ai ya sallaci sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sama da sau 2000. Wannan mutumin sai ya ɗauko wannan yake yayatawa cewa ai annabi kwata-kwata ma bai yi sallah ta juma'a sama sau 2000 ba. Misalin wannan shine, za mu ji yanzu ka'idar da zai sa ka daure ka saurara daga farko har ƙarshe, a nan za ka fahimci ina muka dosa ko ina shi wannan mutumin mai son zuciya ya dosa. Idan kana tare da abokinka misali ko biyu ne, kana ba shi labarin cewa ka yi sallah a Sultan Bello adadin salloli kaza, misali kana magana akan sallar juma'a. Idan da wani yana ganin kamar baka je masallacin kun yi sallah ba ko baka sani ba, sai ka ce to ai na yi sallah da wane kusan sallah kaza ne, kana ba shi wannan. Duka masu hankali sun sani. So amma dai ƙoƙarin sa na yana ɗaukan hadisai ba don ya shirya ba, don ya ga aibin su, don ya aibata su, to daga nan kuma sai yake faɗa kuskure. Ka'idar da ya baya yanzu cewa dukkanin abu, wato dukkanin littafi, babin shi yake fassara abin da yake cikin littafin. Za mu saurare shi mu ji wannan ka'idar, sai mu dawo da ita kansa mu ga zai tsira ko ba zai tsira ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, mu saurare shi mu ji.
Yanzu dai a ce ku tsarin ku ba ku san fihiris ba, cewa duk inda mutum ya yi bayani in zai yi littafi, to tsarin littafin sai ya ware nan ɓangaren sallah kaza. Kamar yanzu in za ka yi littafi ne na tarihi, sai a ce za ka rubuta tarihi na 'yan siyasar Najeriya. To za ka iya rubuta ɓangare, sai ka ce nan ɓangaren Sardauna, nan kuma ɓangaren Tafawa Balewa, nan kuma ɓangaren Shagari. To inda ka ce ɓangaren Sardauna, duk bayanan da za ka yi, za ka yi ne akan Sardauna. To da ka fita daga wannan ɓangaren kuma, in ka sa ɓangaren Tafawa Balewa, to nan kuma zalla magana shi ce. Duk littafin duniya yana da wannan tsarin, ko na addinin musulunci ko littafin boko, dole akwai abin da ake kira table of content. In an ce content, duk abin da ke ciki an mashi tsari cewa kaza cikin kaza yake. To mu karanta yanzu.
Gaskiya ne.
Yanzu ka sani muna cikin lamba ta 7, ita ce aka yi magana juma'a, ba lamba ta 4 ba ce. Lamba ta 4 nan aka yi sallah ta yau da kullum, amma lamba ta 7 ita kuma ta yi magana kan juma'a. Bari mu sake karanta hadisin. Hadisi na 462, inda za ka gane bayanin juma'a ne.
Na'am, mun saurare shi mun ji wata ka'ida da ya bayar. To alhamdulillah, cewa ai babi shi yake fassara hadisin da zai zo, in ba haka ba sai dinga harbe-harbe. Amma bayan Allah, kun tuna wannan hadisin gashi nan da na ɗora yanzu. A lokacin me ya ce wannan hadisin? Hadisin umirtu an uqatila nas hatta shahadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, cewa ya ta'addanci wannan hadisin yake koyarwa. To amma a babin an rubuta wannan hadisin ta'addanci yake koyarwa, ko kuma shine ya ce ta'addanci yake koyarwa? Duka mun sani. Babin da hadisi na 25 a cikin Muslim, na kuma 94 a cikin, na 25 a cikin Bukhari, na 94 a cikin Muslim. Kowannen su bai kawo wannan hadisin a matsayin ta'addanci ba. Imam Bukhari ma ya kawo shi a babin da yake magana akan wato ainihin musulunci, babin da yake magana akan hurmatul muslimi, iyakar musulmai, duk wanda zai keta musulmai ya ci zarafinsu, to ga hadisi nan annabinsu ya rawaito musu an umarce su su yaƙi a duk lokacin da wani zai keta su.
Amma sai ka ɗauko wannan hadisin saboda ha'inci da son zuciya ka ce yana koyar da ta'addanci, ba ka yi la'akari da babin da hadisin ya zo ba. Yau kuma ka gantsara wa mutane ƙarya, an zo an nuna maka ƙarya kai, ka ce ai kowanne hadisi shi yake fassara babinsa. To ne za mu ɗauka a ciki. An yi babi na zaman lafiya, babin kiyaye haƙoƙin musulmai, ka ɗauko hadisi a babin ka ce ta'addanci ke koyarwa. Wawayen mabiyanka sun bi ka akan wannan. Yau ka ɗauko hadisi ka ce ga abin da ake nufi, an ce maka ƙarya kake, kalmar da ka faɗa da cewa an yi sallar Juma'a 2000 ba ita ake faɗa ba. Ka ce a'a, wai babi ne yake fassara hadisi. Ok, a nan da zaka kare ƙaryar ka babi ne yake fassara hadisi, a can kuma da zaka ci mutuncin mutane, shi kuma a lokacin yanzu babi baya ba ruwanka da babi. Wannan shine asalin son zuciyanka, maƙaryaci, maha'inci. Sannan bayan Allah masu albarka, wani mutumin kwata-kwata ba Qur'ani yake bi ba. Idan Qur'ani yake bi, Allah subhanahu wataala ya faɗa, ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In fasiki ya zo muku da labari, fatabayyanu, a wata ruwaya fatathabbatu, ku binciki labarin. Har Annabi sallallahu alaihi wa sallam ke cewa ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni, ya ku mu'minai ku guji zato wanda yake mummuna, fa inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'da, har aka da har ƙarshe da Allah ya wa musulmai umarni kada su bi wannan zato mummuna. To wani irin ko labari aka ɗauko maka yanzu, kaddara abokinka ne ya ɗauko maka labari ya ce maka ya yi sallar Juma'a a ƙasa da shekara 9 so 2000, ya tafi ya barka a nan, in musulmin kirki ne zaka ce ina ga salloli 5 yake nufi, tunda sallar Juma'a ba za ta bugu a wannan kwanakin ba. Ko da bai ce maka komai ba, in zaka bi Qur'ani to haka Allah ya ce. Amma da yake son zuciya ne da kai, alaƙan ɓata ne kai dai, kullum ina aibin malaman musulunci yake dan ka fito ka nuna, to shine kake ganin wannan aibin ya faɗa. Wanda alhamdulillah duniya ta saurare ka, ta fahimci ƙarya ne, ba abin da kake bi sai son zuciyanka da kai da wasu daga cikin mabiyanka, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fahimtar da su, in masu neman shiriya ne, in ko masu ɓata ne, Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya tsare mu a gaba ɗayan mu. Don haka a maƙaryaci a Qur'ani Allah ce kutula karrasun, Allah ya tsine wa maƙaryaci, ta tabbata kai maƙaryaci ne, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya la'ance ka, Allah ya sa kai mummunan ƙarshe saboda maƙaryaci ne kai. Mun yi wannan tsinuwa ne don mu yi wa Alƙur'ani biyayya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.